A yau Asabar 10 ga watan Septemba shekara ta 2022 ake shirin bikin naɗa Charles ɗan gidan Sarauniya Elizabeth a matsayin Sarkin Ingila, kwana 2 kacal da rasuwarta, wacce ta rasu a shekaran jiya Alhamis 8 ga watan 9 shekara ta 2022. A shirin da ya gabata, wanda muka masa taken darussa game da mutuwar Sarauniyar Ingila Elizabeth, a cikin shirin mun ambaci cewa wato ga hotuna nan na Sarauniyar Ingila lokacin tana ƙarama da kuma lokacin aurenta. Sai dai bisa wani kuskure da aka samu na na'ura, bidiyon bai fito ba a cikin shirin. Kamar da kuke gani a nan, nan Elizabeth ce ake ɗauke da ita tana yarinya, kuna kallonta tana kalle-kalle lokacin ba ta fi shekara 2 ba a duniya. Kamar yadda muka ambata, Elizabeth ta karɓi mulkin ƙasar Ingila tana da shekaru 25 a duniya. Wannan bidiyon an ɗauke shi shekaru 70 baya a lokacin da aka ɗora Sarauniya Elizabeth a kujerar mulki. Gashi nan ana sa mata hula ana rantsar da ita. Kun gani, bayan an sanya mata, su ma membobi duka suka sanya hulunan su. Sun cire hulunan su ne domin ladabi. Ga ta nan tana yarinya ƙarama, duka bata fi shekaru 25 ba. Wannan hoton da kuke gani, wannan bidiyon da kuke gani, ita ce a lokacin bata jima da hawa karagar mulki ba tare da mai gidanta Philip. Dukansu ba su bar duniya ba sai da suka tsufa tukub. Kamar da kuka gani, Elizabeth ta bar duniya tana tafiya da ƙyar, kamar da mijinta shi ma haka ne. Ku dube su yadda suke da ƙuruciya a wannan lokacin, inda zaka ce da su ga inda za su koma nan da shekara kaza, sun san haka ɗin ne, amma dai sai sun yi mamaki a ransu. To mu ma fa mu sani, ko mutuwa ko tsufa, dole tana jiran mu. Abin da ake nema, ka yi aikin alheri, yanda idan ka mutu ka je wa Allah Subhanahu wataala ba za ka yi nadamar rayuwarka a duniya ba. Abin da ya ja hankali na game da naɗa Charles na uku a matsayin sarkin Ingila bayan mutuwar mahaifiyarsa da kwanaki 2, abubuwa ne kamar haka. Idan muka duba, za mu ga cewa addinin Musulunci ya zo da wasu tsare-tsare. Sarautar mu ta Musulunci da muke da ita a ƙasashenmu na wato ko Najeriya, ko in ce ƙasashenmu na Afirka, tunda ba wai iya Najeriya ne kaɗai suke da irin wannan tsarin ba, sai dai tsare-tsaren sun fi ƙarfi ne a Najeriya, kasancewa nan ne tushen a ita wannan daula ta Musulunci ta Uthman ibn Fodi. Tsare-tsare ne masu matuƙar kyau, tsare-tsare ne masu matuƙar muhimmanci, amma da Turawan mulkin mallaka suka zo, sai suka rusa waɗannan tsare-tsare, suka zo da nasu tsare-tsaren waɗanda da yawa daga cikinsu sun kishiyanci waɗannan tsare-tsaren da addinin Musulunci ya zo da su. Abin mamaki, ita kanta sarauta ɗin su suka karya mana ita, kuma suka kawo mana mulkin demokuraɗiyya, suka raunana tasirin sarakunanmu na gargajiya. Duk wanda ya karanta tarihi ya san yadda suka shiga Sokoto, suka fito ta inda ba a zato, suka tarwatsa mutane bayan wato ko masu fita suna fita sun zaci cewa wato ko kamar ta hanya ɗaya aka biyo musu, ashe an wa garin ƙawanya ne. Sojojin Ingila suka riƙa harbe mutane. An ce an kashe mutane da Allah kaɗai ya san adadinsu, sai da aka yi dalar gyaɗa guda biyu ta gawawwakin mutane. Duka mutanenmu ne aka yi wa kisan gilla. Sannan aka kutsa cikin wato ko aka kutsa cikin Sokoto, aka karya tuta ta Musulunci wacce ɗan Fodiyo ya kafa. Bayan nan aka zo aka ƙone ta a gaban al'ummar Musulmai. Duk bayan an yi wannan, aka zo da Alƙur'ani aka yi masa fitsari, aka ce daga yau wannan an daina aiki da shi a cikin wannan ƙasa ɗin. Wannan kaɗan ne daga ta'asa da rashin kyautawar da aka yi wa al'ummar Musulmai. To bayan wannan sai suka kawo mana tsare-tsarensu wanda muke kira da wato ko samun 'yancin kai. Shekara 3, kusan shekara 3 muna ƙarƙashin Sarauniyar Ingila ana mana wannan mulkin mallaka tun 1960 har zuwa 1963. Abin takaicin shine, bayan sun yi mana wannan ɓanna ɗin, sun tafi sun bar mu har zuwa yau cikin fitintunin da a da ba ma cikin su. Wannan mulki na demokuraɗiyya da suka kawo mana, su kuma a cikin Ingila ana demokuraɗiyya, ba ba a yi ba, amma ba ta da tasiri irin tasirin da take da shi a ƙasar mu. Abin da yake nuni da hakan shine abubuwan da zan gaya muku kamar haka a cikin wannan shirin a yanzu. Abu na farko, naɗa Sarki Charles bayan mutuwar mahaifiyarsa da kwanaki 2 kacal. Wannan za mu ga cewa tsari ne da addinin Musulunci ne zo da shi. Asali a addinin Musulunci ba a jira, ba a zama ba shugaba. Da zarar shugaba ya mutu ake yin bai'a a naɗa wani. To bayan rasuwar Manzo sallallahu alaihi wasallam, an binne shi ne bayan kwanaki 3 da rasuwarsa. Dalilin jinkirin guda biyu ne. Na ɗaya, saɓanin da sahabbai suka samu akan wato ko a ina za a binne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, sallah ta ɗaiɗaiku da aka yi masa.
Kasancewar Annabi shi ba zai yi, kamar bisa ijtihadin da sahabbai suka yi, ba zai wani ya shige gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallah ta jana'iza ga Annabi ba, wani kuma ya jagoranci al'umma. Saboda ladabi ga manzon Allah, aka ce to sai dai kowa ya je wa manzon Allah ɗai ɗai da ɗai ɗai. Wannan ne yasa abin ya ɗauki lokaci ba a kammala da wuri ba. Na ɗaya kenan. Na biyu shine wancan da na faɗa, na ko in ce shine na farkon wanda na faɗi, shine ijtihadin da sahabbai suka yi na cewa suka yi saɓani ina za a binne manzon Allah. Wasu suka ce a maida manzon Allah Makka saboda can ne wajen hijirar da ya taho, sallallahu alaihi wasallam. Wasu suka ce a binne shi a Madina domin nan ne wajen da wato Annabi ya rayu tare da iyalinsa, kuma a nan ne addinin sa ya kafu. Shawarwari dai daban-daban, yayin da wasu suka ce a kai shi makabartar Baqiya. Duk wannan saɓani ya samo asali ne sakamakon Annabi bai faɗi, sahabbai ba su san gurin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a binne shi ba. Wanda ya fi lazimtar manzon Allah, ya fi zama tare da shi, shine Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Sai ya ce ya ji manzon Allah ya ce ba a binne annabawa sai a inda suka mutu. Kaga inda Annabi ya ɗara sauran sahabbai da ilimi. Sai aka binne Annabi a ɗakin na Aisha, wanda a nan ne gurin da manzon Allah ya wafati, kuma shi ya zaɓi a kai shi nan tun kafin ya bar duniya. Da ya fara wato ko shirye-shiryen barin duniya, sai ya ba da umarni da a mai da shi ɓangaren, a mai da shi ɗakin na Aisha bisa zaɓin sa da zaɓin da yardan matansa, sallallahu alaihi wa sahbihi wasallam. Bai bar duniya ba sai da aka bashi zaɓi, ya zaɓi cewa ya zaɓi rayuwa cikin almala'u al'a'la. To abin da nake so in kai mu shine yanda masarautar Ingila take aiki da irin wannan tsarin wanda dama addinin Musulunci ya zo da shi. Kaga abin mamaki ne wani yana da awon Musulunci ya ɗauki wannan a matsayin wata rashin wayewa ko san mulki, a ce mutum daga mutuwarsa a ce a naɗa wani. To hakan jahilci ne, rashin sanin haƙiƙanin addini. Wannan ɗaya ne daga cikin tsare-tsare da addinin Musulunci ya zo da su, kuma Turawa suna ɗauka su yi aiki da su. Abin da zai tabbatar maka da cewa daga wajen Musulunci suka kwaikwayo wannan, ka je ka duba tarihi ka ga a kaf ɗin duniya waye ya fara zuwa da wannan tsare-tsaren idan ba addinin Musulunci ba. Abu na biyu da yake da jan hankali a cikin batun shine shi kansa Charles, ɗan gidan sarauniyar Ingila. Idan muka duba tarihi za mu ga cewa kakansa na wajen uba ba ɗan Ingila ba ne ba, ɗan Denmark ne. Domin kakansa na wajen uba mai suna Christian shine aure Victoria, wacce ita ce kakarsa ta wajen uwa. To da suka haifi George, wanda shine sarkin Greece a yanzu, Greece tana can wajen Albania. Sannan suka haifi Andrew, Andrew shi haifi Philip. Wannan Philip ɗin shine mijin wato ko sarauniya Elizabeth ta biyu, wanda ya rasu gabaninta shekara 1 da 'yan watanni da suka gabata. Wanda na gaya muku a shirin da muka gabatar, tun da ya mutu ba abin da shi ba, an ce jira ake in ta mutu sai a haɗa su tare a bisa alkawari na auratayya a tsakaninsu. To in muka duba kenan, idan muka kalli wannan, za mu ga cewa kenan asalin Charles ba ɗan Ingila ba ne, asalinsa ɗan Denmark ne, domin ɗan adam yana koma ne zuwa ga asalin wa? Asalin mahaifinsa, ba asalin mahaifiyarsa ba. To wannan ne dalilin da ya sa na yi mention ɗin wato ko tutar Najeriya da ta Nijar, na alakanta abin da 'yan Najeriya da Nijar, domin su zo su ga wannan abin. A daidai lokacin da Turawan mulkin mallaka suka kyakketa mu gida-gida, aka raba Najeriya da Nijar, aka rarraba ƙasashe gida-gida, aka wayi gari wai har an fara samun wannan matsalar da ɗan Najeriya zai iya sukar ɗan Nijar ya aibanta shi, duk da yake dama can wasu sukan yi hakan, ɗan Nijar ma zai iya sukar ɗan Najeriya ya aibanta shi, har adawa ta riƙa neman shiga tsakani, tare da cewa dukkansu musulmai ne. Wannan ya isa abin kunya idan muka duba muka ga gashi can ɗan asalin Denmark ya zo zai mulki Ingila a yanzu. Bari in ba ku misalin da zai haskaka muku hakan a fili. Misali, mu ɗauka daga cikin masarautu, jin alakanta abin da masarauta. Mafi girman masarauta daga cikin masarautun Najeriya, misali mu ɗauko masarautar Kano. Idan muka ɗauko muka ƙaddara cewa wanda zai iya zama sarki mace ce, sai ta auri wani ɗan Nijar, mahaifinsa ɗan Nijar ne, kakanninsa duka 'yan ƙasar Nijar ne. Sai suka haifi ɗa ɗan Najeriya, ɗan ainihin wato ko Kano. Ana nan sai ta rasu, za a naɗa wato ko ɗan nan nata a matsayin wato ko sarki. Ta iya yiwuwa rigima ta ɓarke a ce ai ba ɗan Najeriya ba ne, mahaifinsa ɗan Nijar ne. Ba mamaki wannan fitinar ta taso. Wannan fa a masarauta kenan, ya kuma a mulki na demokuraɗiyya? A ce ga wani mutum mahaifinsa an yarda gaba da baya duk 'yan Nijar ne, mahaifiyarsa ce kawai 'yar Najeriya, yanzu zai mulki a Najeriya. Can za a yi ba ɗan Najeriya ba ne ba, ko da ko a Najeriya aka haifar. Akwai shugabannin da ake musu irin wannan gorin, maganganu suna fitowa tare da maganar da ake faɗi yawanci ba haka ba ne. Wasu in ma suna da alaƙa da wasu ƙasashen, za ka samu can abu ne mai nisa sosai da sosai.
To duk wannan kekketa mun da aka yi ƙasa ƙasa, aka rarraba kawunan mu, kawai mu suka yi wa, su a tsakaninsu ba haka ba. Abin da yake ƙara ƙarfafar haka shine yanda ƙasashen United Nation a tsakaninsu babu maganar wato ko yin passport. Idan za ka yi tafiya daga wannan ƙasa zuwa waccan, ba passport, amma mu sun lazumta mana dole sai ka yi. Da ɗan Najeriya zai shiga Nijar, sai za ka ga an fara tambayarsa sai ya yi. Wannan ɗaya ne daga cikin misalan da za su iya haskaka muku abin da muka ambata muku. Abu na biyu, idan muka duba za mu ga cewa ita wannan sarauniya ta Ingila, kafin ma rasuwarta, tana da cikakken ikon da ta gagari, tana sama da dukkan wani zaɓaɓɓen shugaba a ƙarƙashin mulkin demokuraɗiyya, hatta firaminista. Tana da damar ta naɗa shi, tana da damar ta tsige shi idan ya keta doka. Haka 'yan majalisu, tana da damar ta naɗa su, tana da damar ta tsige su. To kaga wannan abu ne da mu kuma da suka zo ƙasashenmu ba su yadda haka ta kasance ba, sai suka karya lagon sarakunan gargajiya, suka ba wa na demokuraɗiyya ƙarfin da sai dai sarkin da shugaban demokuraɗiyya shi zai tsige sarki. Yanzu ga shi a Kano, mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi ya tsige Sunusi Lamido Sunusi, tsohon sarkin Kano, ya naɗa Alhaji Aminu Ado Bayero. To kaga kenan inda a ce hakan alkhairi ne, da sun sanya irin wannan tsarin a ƙasar su, da ba su wanzar da cikakken iko na sarakunan gargajiya a cikin ƙasarsu ba. To wannan ma isa ya tabbatar mana da abin da na ambata mana. Abu na gaba, sarauniyar Ingila tana da cikakken ikon da duk dokar da za a zartar a cikin ƙasar sai ta amince. Ba wani wanda, misali shugaban ƙasa, prime minister yana so ya yi wata doka, 'yan majalisu da dukkan wasu masu faɗa a ji za su kai takarda, sai ta sa hannu. In ta ƙi sa hannu, har abada wannan abin ba doka ba ne. Haka kuma ma tana mulkar wasu ƙasashen a ƙarƙashinta, irin su Australia, Scotland, Northern Ireland, duka suna ƙarƙashin ikonta ne, tare da cewa ba cikin ƙasar ta take ba. Domin ita Birtaniya ɗin kanta ta haɗa tsakanin wasu ƙasashe ne da suka haɗa tsakanin ƙasar Ingila da waɗancan ƙasashen, duk don su faɗaɗa mulkin su na sarautar gargajiya. Wanda mu ba ma magana ake wasu ƙasashen ba, a Najeriya kaɗai babu wani sarki a yanzu da za a ce sarki ne, amma sauran sarakuna na wasu jihohi duka suna ƙarƙashin ikonsa, ko mu ce wasu jihohi suna ƙarƙashin ikonsa. Kowace jiha da sarkinta, kuma kowane sarki yana ƙarƙashin ikon wa? Gwamnan wannan jiha ɗin ne. Wannan gwamnan yana da ikon ya bar wannan sarki, yana da ikon ya tsige shi. Wani abin takaici mai ban haushi shine wai idan sarki na gargajiya zai fita, sai ya sanar da gwamna. Kai, ba ma fa gwamna ba, shugaban ƙaramar hukuma da sai ya sanar da shi. Sarkin musulmi, wanda ake ganin shine kamar sarkin daular musulunci gaba ɗaya ta Najeriya a tsarin da ake da shi a yanzu, duk da yake bai cika sharɗan da musuluncin ya zo da su a matsayinsa na amiri ba, to amma maje dama ba imara ba ce islamiyya, wata ta koma kamar imara ta gargajiya. A yau idan zai fita, ba magana gwamna ake ba, zai yi wata tafiya, sai ya sanar da shugaban ƙaramar hukumar da yake. In bai amince ba, bai isa ya fita ba, fita fa kawai unguwa. Abu na gaba, sarauniyar Ingila tana da 'yancin shiga duk ƙasar da ta ga dama a duniya ba tare da ta yi fasfot ba, saɓanin wasu waɗanda ba su ba, duk inda suke so za su je. To wannan duk sun isa su zama misalai. To abu na ƙarshe da za mu rufe da shi shine 'yancin alƙawari a lokacin da za a rantsar da su na hidimtawa addinin Yahudanci da addinin Kiristanci, wanda mu a ƙasashenmu babu wanda yake da wannan 'yancin. Misali, ita kanta sarauniya Elizabeth ta uku a ta biyu, lokacin da aka rantsar da ita, ta shiga cocin Isra'ila ta yi tsirara, ba ina nufin ta cire kayanta gaba ɗaya ba, ta cire kamar abin da yake mayafi ne haka, ta tsaya kamar babu kaya masu lulluɓi haka, ta tsaya babu lulluɓi, ta tsaya ta yi rantsuwa, ta yi alƙawarin cewa za ta hidimta wa wato Banu Isra'ila, za ta hidimta musu, wato Yahudawa. Haka ɗanta Charles, tun a jiya bayan mutuwar mahaifiyarsa, shi ma ya wannan alƙawarin cewa zai hidimta wa addinin Yahudanci da Kiristanci, zai yi duk abin da zai ba su kariya daga wulaƙancin masu wulaƙanci. Allahu akbar. To wannan abin, mu dawo ƙasashenmu, ina 'yan daɗi arna, ina mutanenmu suke? Wani shugaba ne za a rantsar da shi ya ce zai taimaki addinin musulunci? Idan ka ce demokuraɗiyya daban, sarauta daban, abin da za mu ce a nan shine su sarauniyar Ingila ta ɗara prime minister a ƙasarta, duk shugabannin demokuraɗiyya a ƙasar ta suke. Ɗaya kenan. Na biyu, ya faru a ƙasar mu Najeriya, gwamnan jihar Rivers ba da jimawa ba ya ce jihar Rivers jihar Kiristoci ce, Da maganganu suka yi yawa, ya fito ce ba zai nadama ba, ba zai wani apology, ya ba da haƙuri ko ya nuna janye masa ko ya nuna wata nadamarsa akan abin da ya furta. To idan haka ne, menene yake hana shugabanninmu na arewacin Najeriya waɗanda musulmai ne wato furta irin waɗannan kalaman yayin da za a rantsar da su, su nuna kishinsu ga addini? Kashe waccan matar da aka yi, Harira, wadda ake cewa Harira, tare da 'ya'yanta musulma, da abin da gwamnan su ya faɗa da rashin nuna halin ko in kula, da ma ƙoƙarin ya nuna cewa ma abin kamar ba haka yake ba, da kuma abin da ya faru a nan mu a yankinmu na kashe waccan wacce ta ɓatanci ga Annabi, da irin kalamai na nuna kishi na jinin wannan baiwar Allah da suka yi, hadda abin takaici, hadda wanda ake cewa sarkin musulmai, ya isa ya nuna maka a fili cewa halin da muke ciki a yanzu muna cikin matsalar da waɗanda ke shugabantar mu yaran waɗancan ɗin ne. Kamar ka ce a baki ne, a suna ne na harshe suke amfani da suke jagorantar mu, amma a zuciyarsu suna tare da waɗancan. Wannan ita ce musibar da muke ciki. Allah kiyaye. To ya rage kuma wata shubha, wataƙila wani ya ce kenan tunda haka ne Kiristanci da Yahudanci sun fi ƙarfi a duniya. Gashi hatta a yankunan musulman ma manyan su tsoro suke ji, ba iya cewa wasu yankunan ba tsoro suke ji. Kada wani ya ruɗu da wannan ya zaci cewa to tunda haka ne su ke kan gaskiya. Wannan ba haka ba ne. Sunnar Allah a duniya akan samu wani lokacin musulunci ƙarfi tsawon ƙarnunnuka. Ban jima da faɗa muku ba cewa shekara 800 a daular Andalus a Spain tana gudanar da tsarin mulkinta wacce ta yi ƙarfin da hatta ƙasashen Turai sai da ta mamaya, shekaru 800. To wannan mulki na demokuraɗiyya duka shekara nawa da kawo shi yanzu a duniya gaba ɗaya? Kaga kenan ba zai yiwu ka yanke kai tsaye ka cewa ko su ne akan gaskiya ba. An sha samu daulolin musulunci su ƙarfi su daɗe. Yanzu da muka duba tun daga zuwan manzo sallallahu alaihi wasallama, ai ba a ci nasarar karya daulolin musulunci ba shekaru da dama. Musulunci duk bai rauni ba sai a 'yan wannan shekarun na ƙarshe ƙarshe bayan shekaru 1000 ɗin nan. Kai kusan ma iya cewa bayan tafiyar manzo sallallahu alaihi wasallama shekara ta ƙarni na 11, na 12 har zuwa na 13, akwai wani nau'i na ƙarfin musulunci a wasu yankuna. Daga tsakiyar ƙarni na 13 abin da ya sama ne duk waɗannan abubuwan suka ke ta faruwa, ƙarfin Turawa ya dawo da yadda kake ganin sa a yanzu. Amma kafin nan ba su yi nasara yadda suka kamata ba. Za ka iya gane haka idan ka fahimci ba su mulki Najeriya sun karya daular ɗan Fodiyo ba sai a wato ko shekarun da har zuwa yanzu ba su kai shekaru 100 ba. To da haka kada wannan ya ruɗe ka. Haka sunnar Allah take a duniya, wani lokacin ya ɗora musulunci ya sama, wani lokacin ya jarraba musulunci, kafirci ya danne shi. Kawai abin da za mu iya la'akari da shi, wani addinin aka fi shiga. Wannan ya fi kusa da tabbatar da gaskiyar ɓangarorin guda biyu, don magana ce ake faɗa ne na hujja da dalili. Za mu ga cewa kafin ka ji an ce ga wani musulmi ya fita ya koma wani addini, ka ji mabiya waɗancan addinan sun musulunta a ko'ina, har da fastoci. To kaga wannan shi ke matsala ƙarfi da tasiri da gaskiyar addini, ba wai ƙarfin wani abu maddi na duniya ba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya samu dace. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.